Gargaɗin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar ƙasa da safiyan ta jihar Kano ke jaddada cewa za ta ci gaba da bibiya tare kuma da tabbatar da cewa waɗanda suka yi gine-gine, musamman ma dai akan filayen gwamnati da kuma unguwanni na musamman da gwamnatin Kano ta samar, ba su ci gaba da ɓatawa tare da lalata taswirar jihar Kano ba. A cewar Sabiya Janar na jihar Kano Umar Usman Bichi, ya bayyana cewa damuwa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ma'aikatar ƙasan da Safiyu ta jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar Honorable Abdul Jabbar Umar ne ya sanya tun a kwanakin baya ƙaddamar da wannan kwamiti, kwamitin da ke nazari tare kuma da bibiyar loko da sako a jihar Kano, yadda gwamnatin ta Kano ƙarƙashin ma'aikatar ta ƙasa ke ci gaba da tsara birane da kuma tabbatar da cewa gine-gine sun zauna a ainihin yadda suke, ba a samu wasu sun ci hanya ko kuma ƙarin da babu izini ba. Har ma da ya ce duk irin gargaɗin da za su yi a baya sun riga sun yi. A halin yanzu duk inda suka samu an yi wani gini ba bisa ƙa'ida ba ko kuma akan filin gwamnati da ta samar domin amfanin mutane, rushe shi shine ƙarshen zance.
Eh, ai yanzu wannan shine mataki na kafa wannan kwamitin katta kwana. Mutane su ankara, yanzu duk inda ka je ka gina in na gwamnati ne, to za mu je mu rushe. To kaga kuwa ko me ka gina za mu je mu rushe, tunda ba gurin ka bane. Al'umma aka tanadarwa domin a samun musu da kayan more rayuwa. Muna kira da babban murya, duk wanda yake da shirin zai je ya zauna a inda bai kamata ba, gwamnati ba za ta lamunta ba. Inda yake naka ne ka zauna, naka ne. Inda yake na al'umma ne, a bawa al'umma su mora.
Kazalika Sabiya Bichi ya kuma ƙara da cewa suna kira ga jama'ar Kano da su kai rahoton duka wani waje da suka ga an yi gini saɓanin abin da gwamnati ta ayyana za a yi a wajen, domin kuwa a cewarsa ba za su zuba idanu wasu tsiraru su ci gaba da lalata taswirar jihar Kano ba. Har ma da ya shawarci waɗanda duk za su sayi fili da su yi taka tsantsan tare da tabbatar da cewa sun zo har ma'aikatar domin dai tabbatar da inganci da kuma sahihancin filin da za su saya daga hannun kowane ne, domin dai a cewarsa gwamnati ba za ta ɗauki asara ba.
Duk wanda ya zo zai siyan maka guri a layout na gwamnati, kafin ku shiga wani zance ya kamata ku zo da shi da takarda ta cewa ga guri gurin yauwa, a zo a duba a tabbatar ma, watakila ma a ɗauko fayil. Ai akwai legal search da ake yi. Mutum in ya zo yana son zai siyar maka da takarda, a zo a rubuto, lauyan ka ya zo ya rubuto, yana son a bashi tabbacin cewa wannan guri yana da kyau, takardar ta nan ce mai kyau ce, a duba maka. Sannan in aka gama haka a rubuce a baka, a tabbatar ma cewa wannan guri guri ne, layout ne na gwamnati, a tabbatar ma da ingancinsa, sannan kafin ku shiga wata magana ko ta ka ɗauki kuɗi ka bashi.
Har ma da ya ce nasarar wannan aiki na saita jihar Kano da kuma dawo da ita hayyacinta ba zai samu ba ma damar al'ummar jihar Kano ba su ba da haɗin kai ba. A don haka ne ma da yake cewa a shirye suke tare kuma da sauraron duk wani rahoto da ya shafi yin gini ba bisa ka'ida ba a faɗin jihar Kano.